Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Illar aiki kashi na ɗaya. Falo ne ya sha kaya, Naira ta yi kuka. Wata matashiyar mata ce a zaune daga cikin kujerun alfarma. Remote ne a hannunta tana canza tasha. Magana ta fara cikin isa, "Uwani." Wata gajeriyar budurwa wacce ta fito daga kicin ta zo kusa da ita ta tsugunna. Wani kallo take binta da shi. A hankali ta fara magana. "Kin gama girki?" "Eh, na gama komai, har ɗakin oga ma na gama gyarawa." ‘Yar aikin ce take faɗan haka cikin rawar murya. "To maza ki je ki ƙarasa aikinki da sauri. In Affan ya dawo ki ƙi zuwa ki yi masa abin da aka saba yi masa sai na taɓaɓatu. Tashi ki bani waje." Uwani da sauri ta bar gun. Kicin ta je ta gama abin da za ta yi cikin sauri. Har yanzu matashiyar nan bata motsa daga inda take ba, sai dai yanzu chat take. Ƙarar mota ta jiyo alamun an shigo gidan. Murmushi ta yi, ta san Affan ne ya dawo. Matashin saurayi ne ya shigo cikin fara'a. "Hello baby, ya kike?" Ɗago kai ta yi masa murmushi, "Sannu da zuwa dear, ya office?" Zama ya kan kujerun ya ce, "Sumul wallahi, na gaji yau da yawa." Hankalinta yana kan chat gaba ɗaya, a haka take magana. "Ai na ga alama, bara wacce yarinyar ta zo." Rufe bakinta ke da wuya sai ga Uwani ta fito daga kicin ɗauke da kwaf da ruwa na roba mai sanyi. Tsugunnawa ta yi a gabansa, "Sannu da zuwa oga." Wani kallo yake mata yana murmushi. Zuba masa ruwa ta yi mai sanyi sannan ta fara cire masa takalminsa sau ciki. Sannan ta ɗau jakarsa da takalmin ta nufi ɗakinsa. "Ke Uwani, in kin ajiye kayan ki haɗa masa ruwan wanka, ki fito masa da kayan da zai saka, saura ki yi shiririta." Ciki ta ƙarasa ta fara fito masa da kayansa sannan ta mai da jakar inda take ta wuce ban ɗaki domin haɗa masa ruwan wanka. "Baby, bara in je in fara wankan." Affan ne mai wannan magana. Ko ƙala bata ce mai ba, shi dai ya wuce cikin ɗakinsa. Yana shiga ya wuce ban ɗaki, Uwani ta juya baya tana zuba masa abin ƙamshin wanka. Hannu ya sa ya riƙo ƙugunta ya rungume ta ta baya. Magana yake mata a kunne, "Tawan ya aiki don na san kin sha aiki. Amma tare za mu yi wankan ko? So kake sai anti ta gane?" Uwani ce mai wannan magana. Cikin shauƙi Affan ya ce, "Ba za ta gane ba, kin san ba wani kula take da ni ba." Tare suka yi wankan suna wasanni da juna. Fitowa suka yi suna murmushi. Rungumo ta yayi suka faɗa kan gado. Hannu ya sa ya cire tawul ɗin. Wasanni suke yi da juna, a haka aka tafi babban aji don ɗaukar darasi. Sai da suka gama suka yi wanka, shi ya fara fitowa falo. Tana nan inda ya bar ta amma yanzu waya take yi. Zama ya kusa da ita, "Baby, tunda na sa Uwani aiki mu je ki zuba min abinci. Wallahi yunwa nake ji." "Ba dole a ji yunwa ba an sha aiki." "Ka bari ta gama yin aikin ta zo ta zuba ma mana. Wallahi duk a gajiye nake." Najuwa ce mai wannan maganar cikin shagwaɓa. Ƙala bai ce mata ba, Uwani ta fito daga ɗakinsa ta yi tsaro-tsaro, "Abinka da mara gaskiya. Ki wuce ki je ki zuba mana abinci, kin tsaya kina wani sinne kai." Najuwa ce mai wannan maganar cikin isa. Teburin cin abincin ta je ta zuzzuba musu, ta zuba musu lemo. Affan sai satar kallonta yake. Ga ta ba tsarinsa ba ce ita saboda baya son gajerar mace, amma ya rasa yadda aka yake biye mata. "Ka tashi mu je ka ci abincin, ka ce yunwa kake ji kuma ka tsaya kana tunani." Najuwa ta katse masa guntun tunanin da yake yi. Tasowa ya yi suka je suka zauna, abinci suka fara ci, ita kuma Uwani ta yi ɗakinta. Waya ta ɗauko ta kira wata namba. "Hello Hafsa, aikin mai ƙwarangwal fa yana ci." "Allah kuwa? Ke dai bari gobe zan zo mu je ya yi min yadda za a yi ya aure ni don ba zan zauna cikin bauta ba wallahi. Ni ma sai na shiga arzikin nan na ji yadda suke ji." "Ban ji me aka ce a ɗayan ɓangaren ba." "To ki jira ni ƙarfe 2, na san duk sun fita. Sai na zo mu je." "To sai na zo." Wayar ta kashe ta kwanta tana saƙa mugun abu a ranta. Dare yana yi misalin ƙarfe 9, Uwani ce kwance tana barci. Najuwa ta shigo ɗakin Uwani, kallonta ta yi sai munshari take. Ɗaka mata duka ta yi, "Ke dan ubanki baki gama aikin ba za ki kwanta barci? Kin haɗa wa Affan ruwan wanka ne? Maza tashi ki ɓace min da gani." Najuwa ne mai wannan maganar cikin faɗa da hargagi. Uwani tashi ta yi cikin ɓacin rai, "Za ki gane baki da wayo, wallahi sai na gasa miki aya a tafin hannu." A zuciyarta take wannan zancen. Ɗakin Affan ta shiga, ba kowa a ciki.
Ban ɗaki ta wuce can ta haɗa masa ruwan wanka. A ɗakin Najuwa kuma, Affan ne a gefen gado, Najuwa kuma a kan gado. Affan ne yake magana cikin lallaɓawa, "Haba Najuwa, ya zaki ce haka? Kin san ke kaɗai ce matata. In ba ke ba gun wa zan je da buƙatata?" Fa Affan, wallahi ba na so. A ci a ta abu ɗaya kamar wasu 'yan iska. Najuwa ce mai wannan maganar cikin alamun ƙosawa. Ci gaba da cewa ta, ka je kicin za ka sami lemun tsami da kanwa ka jiƙa ka sha, za ka ji daidai. Cikin fusata ya tashi ya fice daga ɗakinta. Ɗakinsa ya nufa. Yana shiga ita kuma Uwani ta zo fita. Rungume ta yayi. "Haba tawan, so kike ki tafi ki bar ni, ni kaɗai ba za ki taya ni kwana ba?" "Ina anti, ba ita za ta zo ku kwana tare ba?" Uwani ce mai wannan maganar. Ya tsana fuska Affan yayi, "Rabu da ita. Ta ce ba za ta zo ba, shi yasa nake so ki maye gurbinta." "Ai ko zan maye gurbinta nan da ba daɗewa ba." A zuciyarta take wannan maganar. Tun daga bakin ƙofa suka fara aikawa da juna saƙonni. Kan gado suka koma, Uwani ta rikita shi sosai, ji yake dama Najuwa ce da ya more. Asuba tana yi Uwani ta bar ɗakin ta koma nata. Misalin ƙarfe 7:30, Uwani ta tashi ta fara gyaran gida. Sannan ta dafa musu shayi ta soya ƙwai. Sai kek da ta ɗebo musu ta jera akan tebur. Kasancewar ba sa cin abinci da yawa wai kar su yi ƙiba. Tana gamawa ta koma ɗakinta. Affan yana tashi ya yi wanka ya shirya ya fito. Kai tsaye tebur ya nufa. Zubawa yayi yana ci, Najuwa ta fito daga ɗakinta cikin shirin fita aiki. "Dear, har ka tashi? Good morning." Morning kawai ya ce mata ya ci gaba da cin abincinsa. "Yauwa dear, in an tashi daga aiki zan biya gidan Samira ƙawata, na daɗe ban je ba." "Okay, ba damuwa, ki ce ina gaishe ta." A tare suka gama suka fito, kowa ya hau motarsa ya yi hanyarsa. Suna fita Uwani ta gyara ɗakunansu ta yi wanka ta fito sai gidan Hafsa ƙawarsa. "Shegiya Uwani, wallahi kina sha'aninki, jibi yanda kika yi ɓulɓul da ke, ko ni ma daina barikin nan zan yi, in fasa aiki gidan wani hamshaƙin mai kuɗin in aure shi." Hafsa ce mai wannan maganar. Ya tsina fuska Uwani ta yi ta ce, "Amma ai za ki sha wuyar aiki. In kin ga na huta to wannan shegiyar ta fita. San jikinta ya yi yawa. Ke tashi mu je, kin san da nisa gun kuma ina so in koma da wuri." Tashi Hafsat ta yi ta ɗau wani yalolan mayafi. "Mu je ai na gama shiryawa, dama ke nake jira." Motar Hafsat suka shiga suka ɗau hanyar wani ƙauye. Wani gidan ƙasa suka shiga, ɗaki ɗaya ne a gidan sai ban ɗaki. Ɗakin suka shiga wani ƙwarangwal ne a rataye, shi yasa ake ce masa mai ƙwarangwal. Wani baƙin mutum ne a zaune akan buzu sai hura hanci yake. Magana yake murya ba daɗin ji. "Na san abin da yake tafe da ku. Buƙatar ki za ta biya in dai za ki yadda ake so. Ungo wannan," wani ƙaramin ƙwarangwal ya bata, "ki ajiye a kwabarki. In dai ya faɗi ya fashe to komai zai ruguje domin shi ne ruhin Affan, sai yadda kike so za ki yi da shi." Wani irin surutai yake tare da baɗe shi da wani ruwa mai yauƙi. Yana gamawa ya bata, "Kuɗin aikinki, ki fanshi kanki." Murmushi Uwani ta yi domin ta san me yake nufi. Hafsa ce ta fita ta ba su guri. Suna gamawa ta fito ta sami Hafsa cikin mota. "Sannu, na ga kin ji jiki sai ɗingisawa kike yi." Hafsa ce mai magana cikin dariya. "Ke dai bari, yadda kika san ya sa min tunkuzar ƙuli-ƙuli ko tausayi na bai ba. Ni dai mu je, duk na gaji." Motar ta kunna suka ɗau hanya. Najuwa na tashi daga aiki gidan Samira ta wuce, a falo ta ganta ta yi tagumi alamun tana cikin matsala. "Lafiya Samira, na ga kin canza gaba ɗaya, me yake damunki?" Najuwa ce mai faɗa cikin damuwa. Cikin nuna damuwar da take damunta Samira ta fara magana, "Ke dai bari, ina cikin tashin hankali. Najuwa, ko kin san cewa 'yar aikin gidana ciki ne da ita kuma cikin namijina ne?" A zabure Najuwa ta tashi tana magana cikin rawar murya, "Ta yaya hakan ta faru, ke kuma kina ina?" "Ina gidan nan, yadda aka yi shi ne. Wata rana Salman ya zo ya ce an tura su aiki wa ƙasar waje. Zai yi sati 2, in shirya mu je, ni kuma saboda aikina na ce ba za ni ba. Da ya nuna min yana buƙatar mai taimaka masa sai na ce ya tafi da 'yar aikin gidana Asabe domin yarinyar akwai hankali ga addini. Ransa ya ɓaci kawai ya je ya gaya mahaifiyarsa. Dama ba sa sona saboda rashin mutuncin da nake musu. Ita ma ta ji haushi. Kawai iyayenta suka tsaya masa har aka je garin su Asabe aka nema masa aurenta. Iyayenta suka ba shi ita, a cikin kwana 4 aka yi komai har da ɗaurin aure. Ni ina nan gaho.
Suka tafi da ita, ina murna ya amshi shawarata. Tunda suka tafi ba na samun wayarsa, shi kuma bai kira ni ba sai da suka yi wata 4 tukunna suka dawo. Dawowar da ta girgiza ni, na ga Asabe ta goge ta zama wata babbar mace, sai kuma na ga ciki ya ɗan fito. Zan matso kusa da ita in tambaye ta, Salman ya tsaida ni yake ce min, kar ki matso kusa da ita domin a halin yanzu matsayin ku ɗaya a gona, ke har ma ta fi ki matsayi wallahi. Na girgiza sosai, daskarewa na yi a gun. Sai ƙanwarsa ta matso kusa da ni tana murmushi take bani labarin duk yadda aka yi. Tun daga ranar 'yan uwansa suke layin zuwa duba ta, har mahaifiyarsa, shi ma sai rawar kai yake. Tun sannan na yi nadamar shan magani hana ɗaukar ciki, gashi har ya min illa, yanzu in taƙaice miki ba ma sa garin. Tun da cikin ya yi wata 6 aka tafi da ita Saudiya, wai a can za a ƙarasa rainon cikin kuma ta haihu. Kin ji halin da nake ciki. Iska Najuwa ta furzar daga bakinta, magana take cikin jimami, tabbas kin ga tashin hankali kuma kina cikinsa. Amma gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, ni ma a yau ɗin nan zan wa tufkar hanci. Korar uwani zan yi in kawo tsohuwa hankali na kwance. Kun ji ta bata san uwani ta riga ta gama yi mata tufkar hanci har da baki yatsu. Bara in yi sauri in koma gida wallahi. Gaskiya kam, ke ma kar ki sa a miki irin tawa kuma fiye da haka. Samira ke wannan magana cikin zub da ƙwalla. Tuni Najuwa ta fito ta shiga motarta tana huci. Gudu kawai take tana tunani a ranta. Uwani har an koma gida an gasa jiki, ta yi girki ta gama, ɗakin Affan ta wuce. Wani garin magani da ta ɗauko, tunawa ta yi sanda boka ya gama gurzarta ya ba ta shi ya ce ta zuba inda Affan zai taka, kuma ta kula da wannan ƙwarangwal ɗin. In dai ya faɗi ya fashe to komai zai wargaje. Barbaɗa ta a ƙofar banɗaki ta wuce ta koma ɗakinta. Affan ya riga Najuwa dawowa domin jinsa yake wani iri. Ya rasa me ke damunsa. Yana shigowa falon ya wuce ɗakinsa shirin wanka yi ko ya ji daɗin jikinsa. Yana taka ƙofar banɗakin ya ji wani abu kamar wuta ta ja shi. Uwani ce kawai take masa gizo. Daga shi sai tawul ya fito. Ita kuma ta fito duba shi domin ta ji shigowar shi. Yana ganin ta ya je kusa da ita, don Allah Uwani za ki aure ni? Wallahi ina son ki. Najuwa ce ta shigo falon, me za ta gani? Affan daga shi sai tawul, Uwani kuma ƙananun kaya. Kan uban can yau za a yi ta a gidan nan, wallahi sai kin ci ubanki. Kuma wallahi yau za ki bar gidan nan. Shegiya algunguma, dama abin da kuke min kenan in bana gida? Najuwa ce mai wannan masifar. Cikin hargagi Affan ya ce, sai dai ke ki bar gidan don Uwani aurenta zan yi, kuma wallahi kika taɓa ta sai na illata ki. Daskarewa Najuwa ta yi, me yake shirin faruwa da ita, ko dai ita ma irin ta Samira za a yi mata? Na shiga uku ne Najuwa, yau ni Affan yake ciwo zai sake ni akan 'yar aikin gidana, wayyo Allah na. Uwani kuwa ɗakinta ta koma ta dinga rawa tana waƙa, buƙata ta ta biya. Yanzu gobe zan koma garinmu in gaya masu inna. Dama inna in dai da kuɗi to an gama. Baba kuwa dama inna ta shanye shi ya zama mijinta ce. Shi kenan ba ni da matsala. Uwani ta kwashe da dariya, wallahi sai na tsula tsiyata a gidan nan. Najuwa fashewa ta yi da kuka, Affan kuwa ya wuce ɗakinsa ya bar ta a nan tana kuka. Ganin ba shi ne mafita ba, ta sa ta shige ɗakinta. Sai zagaye ɗaki take. Yanzu meye mafita, ya zan yi wajen ganin Affan ya janye wannan ƙudurin nasa na auren Uwani? Anya kuwa lafiyarsa ƙalau? Affan yana komawa ɗaki, wanka ya shiga ya fito. Motarsa ya hau ya tafi gidansu, dole ne a aura masa Uwani in dai ana son zaman lafiyan kowa. Najuwa tana jin Affan ya fice ta fito ɗakin Uwani ta wuce ta same ta akan gado tana danna waya. Cikin faɗa Najuwa ta ce, to 'yar matsiyata dangin mayu, me kika bawa Affan? Na san dai lafiyarsa ƙalau ba zai ce zai aure ki ba. Wallahi ki gaggawa fita daga harkarsa, in ba haka ba tam sai kin yi nadama. Ko tsayawa ba ta yi ta saurari Uwani ba. Ta fito ta ɗauki motarta kai tsaye gidan ƙawarta Maryam ta wuce, dama su uku ne suke amintarsu. Tana zuwa gidan mai gadi ya buɗe mata ƙofa ta shiga falon. Falon gidan ba kowa shi yasa ta wuce ɗakinta. Maryam tana zaune a bakin gado tana share hawaye. Zama Najuwa ta yi kusa da ita, kar da ke ma 'yar aikin gidan taki ta ƙuntata miki. Ni ma haka ta yi min, mun shiga uku yanzu ya zami. Cikin tashin hankali Maryam ta ce, me ta yi miki? Ke ma kar dai ke ma ta sa ki a tashin hankali. Ni ma ta min abin da har na mutu ba zan manta ba. Najuwa, gaya min me ta yi miki? Samira ta gaya min nata ɗazu a waya. Najuwa ta bata labarin duk abin da ya faru da ita har ikirarin auren uwan da Affan ya ce zai yi.
Murmushin baƙin ciki Maryam ta yi, "Wallahi wallahi duk naku sharar fage ne, ni na fi ku shiga baƙin ciki da tashin hankali. Domin ni har ciwon zuciya ne ya kama ni lokaci guda. Ko kin san cewa 'yar aikin gidana yau sati ɗaya da ɗaura mata aure da babana?" To masu saurare, duka-duka a nan sun tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna 'Yar Aikin Gidana. Na farko na yi mantuwa na ce muku illar aiki, to sunan littafin 'Yar Aikin Gidana. Kar ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa channel ɗina, ku danna min subscribe, ku danna min like, ku yi sharing group group yadda sauran 'yan uwa su ma za su saurari wannan daddaɗan labari. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adan Mai Gwanjo.